Yana daga cikin abin da ake kiran corruption a harshen Musulunci, hadayal ummal, albarkar ofis, in ji 'yan Najeriya. Shine ka je ka yi aiki a biya ka albashinka, sannan bayan albashinka kuma sai ka riƙa samun waɗansu bututu da suka buɗe inda za su rinƙa ɗigo maka da indararo na wani kuɗin wanda ka samu, wanda ribar ƙafa ne, ba albashinka ba, amma ba ta hanyar da a hukumance ya halatta gare ka ba. Kamar ka je ka yi wani aiki da aka ce ka yin ka gama, amma sai wanda ka yi masa aikin, wanda wajibinka ne ka yi masa, shi kuma da ka gama sai ya ɗauki wani abu ya baka kyauta, ba kai ka roƙe shi ba. Wannan shine hadayal ummal. Wannan ma yana cikin corruption a Musulunci. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Abu Humaid al-Sa'idi, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya naɗa wani mutum a matsayin sa'i na zakka. Wannan da aka naɗa sa'i na zakka sunansa Ibnul Lutbiyya. Ƙwararre ne a harkar lissafi, ƙwararre ne a harkar sanin dukiya da yadda ake iya cire fraction ɗin zakka a ciki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya taɓa naɗa mutum sai ƙwararre. Don haka sai ya aike shi ya ce, je ka karɓo zakka na wuri kaza da wuri kaza. Mutumin nan sai je karɓo yadda aka bashi, bai taɓa ko ɗaya ba a ciki. Sai zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce gashi nan an karɓo shanu kaza da raƙuma kaza da kuɗi kaza da abu kaza da kayan amfanin gona kaza. Ya gama lissafi komi daidai, bai rage ko ɗaya ba. Sai ware wasu a gefe, sai ce wannan kuma ba zan ɓoye ba, zan gaya maka, wa hadha uhdiya li, wannan kuma albarkar ofis ne. Bayan na gama ne sai aka bani wannan kyauta, saboda sun ga na iya aiki kuma na musu yadda kace, shi yasa suka bani kyauta. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana sai ya ga ba tsakaninsa da Ibnu Lutbiya ba ne kawai, sai ce a kira mutane ya hau mumbari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau mumbari, aka tara jama'a. Saboda wannan magana tasa da Ibnu Lutbiya magana ce da take da alaka da ƙasa baki ɗaya, ba magana ce tasa da shi ba. Don haka sai tashi yayi jawabi. Ya ce, ya ku mutane, ni zan naɗa mutum a ofis kuma in biya shi kuɗin aikinsa na albashi, sannan ya je ya gama aikin da na sa shi ya dawo, sai kuma ya ce mini bayan ya gama aikin, bayan kuma albashin da zan biya shi, ga abu kaza da abu kaza an bashi. Ya ce a gwamnatin nawa, afala jalasa fi baiti abihi wa ummihi fayanzuru hal ta'tihi hadiyatu? Me yasa mutum ba zai zauna a gidan ubansa ba? Me yasa mutum ba zai zauna a gidan uwarsa ba, ba tare da ya karɓi ofishin gwamnati ba, ya gani shin za a riƙa ka masa har gida? Wannan abin da aka ba wa Ibn Lutbiya, ya ce haza uhdiya li, kyauta aka ban, ba ragewa ba. Manzon Allah bai yi musu ba sallallahu alaihi wasallama. Sannan uhdiya li bai ce ni na tambaye su su bani ba, kuma bai ce negotiation aka yi cewa in na yi daidai nawa ne kaso na ba. Ya ce bayan ya gama ne sai aka bashi wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi irin wannan magana. Bayan ya gama sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannunsa ya ce, ya Allah, na kuɓuta, na isar da saƙon da ka aiko ni da shi, cewa wannan abun haramun ne. Allahumma fashhad, Allah ka shaida. Yanzu don Allah, idan abin da Ibn Lutbiya ya yi a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam corruption ne, don Allah yaya halin da muke ciki a ƙasar mu? Abu na huɗu da corruption yake nunawa a shari'ar Musulunci shine arrishwa, shine bribery, shine ba da cin hanci domin saboda a baka wani abu, ko saboda kar a yi maka wani abu, ko saboda a yi maka wani abu. Kai ka bayar don saboda kana so ka samu a baka promotion, ko saboda a naɗa ka a ofis kaza. Kai ka karɓa saboda kai jami'in tsaro ne, don saboda wane ya wuce, kai kuma ka samu ka ƙara akan albashinka, saboda gwamnati bata biya ka albashin da ya ishe ka na zama a rana ba. Bayan da za a yi mutane su wuce a mota suna shan AC, kai kana rana kana riƙe da bindiga, zo suna ta wucewa, kai ma ya kamata ka rinka karɓan wani abu da zai complementing wannan wahalar da kake yi. Wannan shine arrishwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin da Imamu Ahmad da Tirmidhi da Abu Dawud suka ruwaito, hadisi ingantacce daga Abdullahi dan Amr dan Al'as. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la'ana Rasulullah, ay Abdullahi bin Amr yake cewa la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama arrashi wal murtashi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karɓi rashawa da duk wanda ya bayar, Allah ka tsine masa. Wannan fa daga bakin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsine wa wanda ya karɓi rashawa, Allah ya tsine wa wanda ya ba da rashawa. Kana tsammani sai ka ce amin kafin Allah ya karɓa? Baka buƙatar ka ce amin. Abu na biyar da rashawa ke shiga ciki shine alghish. Corruption yana shiga cikin alghish. Shine masu sana'a a ɗauke ka za ka yi aiki, a biya ka kuɗin wannan ƙofar, ka ce ƙofar za ta ci 50,000 ko 40,000 ko 10,000, sai ka je ka siyo kayayyaki, sai ka yi substandard wanda zai ci 8,000 sai ka ci 2,000, wanda zai ci 25,000 sai ka ci 5,000 ɗin, wanda zai ci 30,000 sai ka ci 10,000. Ana haka ko ba a haka? Alghish shine mutum zai ɗura abu a cikin abin da za a saya na abinci, sai mutum ya ɗauka wannan kayan abincin kilo 1 ne, alhali kilo 1 ne ba awo kaza na gram. Ko kuma mutum zai san'anta wani abu, sai a ɗauka wannan abun original ne, ashe ba original ɗin ba ne. Wannan shine alghish. Mutum zai sai da wani abu na kayan abinci, sai kawo masu kyau ɗin sai ɗora a sama, saboda su za su jawo kwastoma, kuma shi ya jawo ka saya, domin inda ya ɗora ya bar su a wargaje haka ba zai sa ka zo ka taya ba. Dabino ne, albasa ce, kayan gwari ne, dankali ne, ko menene. Ko kuma a cikin buhu sai ka zuba waɗanda suke gama gari a ƙasa, sai ka kawo masu kyau sai ka sa, ta yadda aka ɗiba da kwanon awo za a samu masu kyau. Ko kuma kuɗi ne za ka miƙa kai da ka saya, sai ka kawo munanan sai ka ɓoye a tsakiya, sai ka sa masu kyau ta yadda in ya gani zai ce ba sai ya ƙirga ba, ashe a ciki akwai waɗanda suka yi dameji, sai ya zo ƙirgawa sai ya asarar waɗansu daga cikinsu. Wannan shine alghishu. Ki karɓi kuɗin cefane a wurin mijinki akan za ki dafa abinci iri kaza iri kaza, za ki sa nama, za ki sa abu kaza, sai ki zo ki rage kuɗin saboda sauran ki sa a adashi, sauran ki yi abu kaza na bukatunki, wanda kuma mijinki ya ɗauki nauyin bukatunki na wajibi duka. Wannan buƙatar taki ce ta kanki, ki cire wani kuɗi wanda baki sanar da shi ba, sai ki yi wani abun da ya yi tsammani iya kuɗin da ya baki shi kika kashe, ashe akwai ragowar canji. A madadin irin wannan ragowar canji ki rinka tara su, ran da kuɗinsa bai cika ba ke kuma ki cika da su ko ki gaya masa, baki haka ba. Wannan shine alghishu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira wanda Imamu Muslim ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je kasuwa yana rangadi, sai ga wani ya tara kayan gwari. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ga kayan gwarin nan duk mai kyau ne a ido, sai ya tsoma hannunsa a ciki, yana sawa sai ya ji jika-jika a ciki, ta waje kuma ba jika, ashe akwai rubabbu a ciki. Sai ya ciro hannunsa sai ya gani, sai ce me wannan? Ma hadha ya sahibat ta'am, me wannan abin da nake ganin? Sai ce ya Rasulallah, asabathu sama'u ya Rasulallah. Su ba sa yin ƙarya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutum ba ya ɓoye ɓoyayyun ba ne a ciki da gangan. Sai ya ce ya Rasulallah, ruwan sama aka yi sai ya ɓata na cikin, na waje kuma tunda iska tana hurawa ba zai lalace ba, shi yasa haka. Wannan mutum fa bai ha'inci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa annabi ya zo ya saya ko ya zo ya taya ya gani a ɓoye ba, don ba sa yi wa manzan Allah ƙarya. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce masa afala ja'altahu fawqa at'am, Me yasa baka kawo mummunan ka ɗora a saman kyakkyawan ba? Kai yarahun nas, don mutane su gane cewa akwai mummuna a ciki. Inda ba don na sa hannuna ba, ni da ba zan sani ba. Man ghasha falaysa minni, duk wanda yake algishu baya tare da ni. Kana ta sallah biyar, kana ta azumi, kana ta hajji, kana ta wane ne, kana ta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ashe baka sani ba manzon Allah ya ce ba shi ba kai. Man ghasha falaysa minni, duk wanda yake yin algishu baya tare da ni. Don Allah, ina amfanin sana'arka, ina amfanin kasuwarka, ka tara arziki, ka ci, ka zo masallaci, ka je lahira kuma manzon Allah ce ba ruwansa da kai. Kana tsammani sai ya dawo nan ne ko ka gan shi a mafarki ya ce da kai ba ruwansa da kai kafin ka yadda? Ai ma'anarsa a ranar kiyama zai iya akwai barazanar ka zo kana so ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce fasuhukan fasuhukan, saboda tun anan ya ce maka falaisa minni, kai kuma baka ji ba. Hanya ta shida ita ce sata da ake yi ta hanyar kuɗin wani ka ɗauka a ɓoye bai sani ba, shi ma wani ɓangare ne na corruption. A kansa ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Huraira a cikin Bukhari da Muslim, ya ce la'anallahu sariqa, Allah ya tsine wa ɓarawo. Yasraqul baydata fatuqta'u yaduhu, zai saci kwai har a yanke masa hannu. Wa yasriqul habla fatuqta'u yaduhu, kuma ya saci igiya har a yanke masa hannu. Bi ma'ana ya saci kwai, yana gani abu ne mai sauƙi, da haka ake koyon sata. Tun daga gida ka saci kwai, ka saci kwabo, ka saci taro, ka saci waye, in ka zo ka ƙara jin daɗi gobe ba kwai za ka sata ba. In yau ka saci igiya, gobe ba igiya za ka sata ba. Haka haka za ka yi ta har ka zo ka kai inda za ka saci abun da za a yanke maka hannu. Tun daga kan kwai, duk wanda kaga ya zama babban ɓarawon da ya saci rubu'u dinar, ya fara daga satar kwai ne da makamantansa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine wa sata, daga kaɗan sai dai ai ta haurawa, saboda hanya ce ta shaiɗan, mutum baya ji kaɗan ya ishe shi. Abu na bakwai da ake kiransa corruption ko yake shiga cikin babin corruption shine shafa'a, amma ba saboda Allah ba. Mutum ya zo neman alfarma a wurinka akan yana neman admission a makaranta, sai ka nema masa admission ɗin akan aikin da dama aikinka ne, sai ka ce sai ya baka wani abu. Mutum haƙƙinsa na albashi ya maƙale, ko wasu allowance ɗinsa na gwamnati da yayi ya halatta, ko wani abin da yake buƙata zai yi tafiya, haƙƙinsa ne, sai ya zo ta wurinka, kai ka je ka bi masa a bashi haƙƙinsa, sai ka je ka yi, kai kuma sai ya baka wani abu sai ka karɓa. Wannan shine ake ce ash-shafa'atu lil ajri dunyawi, shine mutum yayi abu don a bashi ladan duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin Al-Buraida ibn al-Husayb, Allah ya ƙara yarda gare shi, yace manista'malnahu ala amalin, a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Umama Al-Bahili daga riwayar Abu Dawud, hadisi ne hasan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man shafa'a li akhihi shafa'a, duk wanda yayi wa ɗan uwansa wani taimako, wata alfarma, ya sama masa, ya masa hanya akan wani abun da shine kadai zai iya masa, a madadin ya masa saboda Allah, don ɗan uwansa musulmi ne, ya rasa yadda zai yi sai ya bi ta hanyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ahda lahu hadiyya, shi kuma bayan ya ji daɗin ya taimake shi sai ba shi kyauta, ba fa negotiation aka yi ba. Fa ahda lahu hadiyya, sai ba shi gift, shine kyauta. Fa qabilaha, kuma ya yarda ya karɓa. Faqad ata baban aziman min abwabir riba, wannan mutum ya shiga wata babbar ƙofa daga cikin ƙofofin riba. Don Allah, ya ƙofofin riba suke? Waɗannan ƙofofi guda bakwai dukkansu corruption yana shiga ciki. Yanzu don Allah mun tsira daga cikin waɗannan ƙofofi gaba ɗaya? To ta yaya ake yin corruption ɗin a cikinsu? Ɗaya daga cikin hanyar da ake na corruption shine a ce akwai haƙƙinka a wani abu, sai a biya ka haƙƙinka. Sana'a ce ka yi, kuma kuɗin da kuka yi ciniki Da wanda za ka yi sana'ar ya biya ka kuɗinka. Makanike ne kake, sai kuka yi ciniki, nawa ne kuɗin gyaran? Kuɗin gyara 1,000, kuɗin gyara 5,000, kuɗin gyara 10,000. Amma bayan wannan kuɗin sai ya yi dabarar da zai sa wannan kuɗin bai ishe shi ba, sai ya yagi wani abu daga ɓangarenka, shi kuma bi ghairi tibin nafs, ba tare da ranka yana so ba kuma ba tare da ka sani ba. Ina fata ana fahimta. Ko kuma mutum ne ma'aikacin gwamnati ko ma'aikaci a ƙarƙashin wani ko individual ko company, suka ɗauke shi aiki, ana biyansa albashi a wata ko a sati ko a shekara ko kuma a kowace rana, sai zama bayan wannan albashin nasa kuma sai waɗansu abubuwa suna shigo masa waɗanda a hukumance ko a alaƙa ta sharaɗi da ke tsakaninsu da wanda ya ɗauke shi aiki babu wannan abun. Shi ne sai yadda ya ɓullo da hanyar yana tatsa yana karɓa. Wannan shine ma zada alar ratib, abin da ya ƙaru akan haƙƙinka da shi ne aka ɗauke ka, wanda lokacin da aka zo ɗaukar ka aiki, idan albashin ya kasa maka, ba wanda ya ce maka dole, sai ka bari wani ya karɓa. Duk aikin da kaga an baka, idan kai baka so, akwai wani yana so. Don haka in kaga bai maka ba, sai ka bari sai ka nemi wani. Albashi ne bai cika ba, don haka bari ka rinka karɓan wani abu saboda ka cika, ai ba a biya ni haƙƙina ba, don haka bari in karɓi haƙƙi ta wani wuri. To ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hadisin Buraida ibn al-Husayb, wanda al-Imamu Abu Dawud ya rawaito shi, kuma Malam Albani, Allah ya ji kansa da gafara, ya inganta cikin Sahihul Jami'i Saghir. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ista'malnahu ala amal, duk wanda muka ɗauke shi aiki, farazaqnahu rizqan, kuma muka yanke masa albashi akan aikinsa, fama akhadha ba'da zalika fa huwa ghulul. Duk abin da ya karɓa bayan abin da muka bashi, wannan shine gululin da Allah ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Kana bukatan wani ƙarin bayani a nan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dalla dalla? In dai aka yanke maka albashi, to duk abin da zai zo maka ta hanyar hukuma, ka tabbatar halal ne kafin ka karɓa. In ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa huwa gulul, wannan shine gulul. Sannan ana samun corruption akan kuɗi tsaba da kuma abin da ya jibanci kuɗi. Imam al-Bukhari ya ruwaito daga Khawla al-Ansariya, Allah ya ƙara yarda gare ta, ta ce manzan Allah, na ji shi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna rijalan yatakhawwaduna fi malillahi bighairi haqq. Yace waɗansu mutane fa suna ninƙaya a cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba. Yana nufi dukiyar al'umma wadda Allah ya ce a ba al'umma, wa atuhum min malillah alladhi atakum. Wannan kuɗin da Allah ya ce na al'umma ne, na Allah ne, sai mutum ya shiga yana ɗiban kuɗin Allah wanda ya ce a ba wa al'umma ko a musu aiki da shi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falahumun naru yawmal qiyama. Ya ce waɗannan mutane wuta ita ce tasu a ranar kiyama.